Shine Kano a arewa. Ba mu da dattijai a Kano, ba mu da manya a Kano. Gashi fitinan da idan ta taso ba wanda zai bari, tana nema ta ci mu. Amma a kasan nan ba wanda ya isa yayi magana. Ana zaune ana gani ana shiru. Rigakafi ta fi magani, rigakafi ta fi magani. Saboda haka wannan abin da kuna gani karama ce, idan ba a ɗauki mataki ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ta taso arewan nan kaf ta ruguje kenan. Kuma dama plan ɗin kenan, ya za a yi a ruguza mu. Amma saboda dakikanci, saboda son shugabanci, saboda son duniya, me za ka samu Kwankwaso idan Kano ta lalace? Me ribarka? Me ribarka Ganduje idan Kano ta lalace? Me ribarka? Lamido Sunusi, a dalilinka aka zubar da jini, idan Kano ta lalace ta wargaje, me ribarka? Aminu Ado Bayero, Nigeria, Kano aka zubar da jini a dalilinku, aka samu fitina, Kano ta wargaje, me ribarka? Me ribarka? Sannan mu dawo kan shi Abba Gida Gida. Abba Gida Gida, me ribarka idan Kano ta wargaje, idan Kano ta samu matsala? Kai ka san cewa idan Kano nan ta samu matsala, ba Kano ce ta samu matsala ba, duk arewacin Nigeria ne ta samu matsala. To me ribarka? Me za ka samu? Kuma duk wannan personal interest ne, ba maganar talaka ba ne, ba maganar ya Kano za ta gyaru ba ne, ya maganar arewa za ta gyaru ba ne. A'a, personal interest zinsa ne. Wannan yana gani shi ma ya zama bujimi, wannan shi ma yana gani ya zama bujimi, wannan ba zai iya ya hakura ba, wannan ba zai iya ya ja ba. Saboda haka gashi ana gani ana ji, mun riga mun hau gangarawa, ya rage abin da ya rage a abin da yanzu ake hanga a Kano. Shugabanni sun yi shiru, malamai sun yi shiru, al'umma sun yi shiru, dattijai sun yi shiru. Shi yasa na ce ba mu da kowa yanzu a Nigeria sai dai Allah kawai. Dan dukkansu in akwai dattijai, dukkansu in akwai manya, bai wuce a kira su a zauna a yi sulhu tsakaninsu. Dukkansu bai gagara ba. Shi yasa a satin da ya wuce na kawo wannan aya. Allah yana cewa walau kunta fazzan galizal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Saboda haka ba yadda za ka zama shugaba ka zama baka da yafiya, baka da mantuwa. Ba shugaba ba ne kai, baka da bambanci da Fir'auna. Dole ka hau shugabanci, dole ya zama to kana da yafiya, dole ya zama to kana da afuwa, dole ya zama to kana saurarawa dattijai, dole ya zama to kana saurarawa manya. Yau duk matsalar mutane biyu ne take neman ta bala'i ya shafe mu gaba ɗaya. Ba wani ba ne, Kwankwaso da Ganduje ne. Wannan duk duniya kowa ya sani. To me ribar da za a samu a cikin wannan masifa? Duk malamin da zai fito ya yi magana, in ya yi magana za ka gani yana da interest, wani ɓangare yake goya. Duk wani shugaba idan ya fito ya yi magana a case na Kano, yana da interest, wani ɓangare yake dubawa. A irin wannan abun ya fito, kowa ya ajiye interest nashi, kowa ya ajiye abin da yake so, kowa ya ajiye plan nashi. Menene masalaha? Me masalaha? Idan muka dawo Alkur'ani, ba za mu samu yadda za mu warware wannan matsalar ba. Idan muka zo sunnan Annabi Muhammadu, ba za mu samu yadda za mu warware wannan matsalar ba. Kai, mu dawo a dokan Nigeria, ba za a samu yadda za a warware wannan misali matsalar ba. To ina za mu je? Ina za mu kai kanmu? Wane irin kasa muke ciki? Hanyoyin da za a yi sulhu sun fi 100. In wannan bai yi ba, a sallake zuwa wannan. In wannan bai yi ba, a sallake zuwa wannan. In wannan bai yi ba, hanyoyin sulhu. Allah yana cewa fa in baqat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu Inna Allaha yuhibbul muqsitin.